Shin ka taɓa tunanin cewa me yasa ƙasashen Afirka da dama suke korar sojojin Faransa a cikin ƙasashensu?
Mugunta ba ta ƙare ba, tunda akwai tsari da sun kai wannan abin. Sun ce duk wanda za su yi shi, Emmanuel Macron da kanshi ne ya gai duk wanda za a yi. Ya ce yanzu Burkina da Mali a bar mazancen su, sai ya ƙare da Niger kan wata ko nawa ne sun kai mishi sarwa, kan watannin nan su ƙare ya sabka. Shi Niger yanzu ya mai da gaban shi bisa kai ga Niger. Shi an maharin tsare-tsaren da muke yi abu ne da mu mun san abu da yawa da al'umma ba su sani ba. Shi ke gani sai ku ga kamar an kwanta ko kura ta lafa. Mun san abin da ke
Rufe sansanoninta, har ma suna ƙona tutarta a kan titi. Shin Faransa tana taimakon Afirka ne ko kuwa tana amfani da ita ne na tsawon lokaci? A cikin wannan bidiyon za mu gano manyan dalilai masu tada hankali da suka sa mutane a Mali, Niger, Burkina Faso da sauran ƙasashe suke nuna tsananta adawa a ƙasar Faransa. Suke nuna tsananta adawa da Faransa a yanzu.
Faransa su suka fara neman su tafiya su. Dama menene dalilin zuwa su ƙasar mu? Shine suka ce za su zo su kama ma ƙasar mu yaƙi da wanda suke 'yan ta'adda. Ana cikin yin wannan da wannan juyin mulki da ya samu, da kansu suka ce za su tafiyar su. Kuma duk mun ga irin illoli da suke shibkawa a ƙasar mu. Dalilin wannan duk 'yan ƙasa gaba ɗaya suka tashi suka ce su bara mana ƙasar mu. Da suna nan ai duk bai wuce ba shekara 10 da suka zo suka zauna a ƙasar mu. Wani abu ya same mu?
Faransa ta fara kaucewa tsohon tsarin dangantaka da Afirka wanda ake kira da Françafrique. Sabuwar manufar Faransa game da Afirka ta samu ra'ayoyi. Mambobinta daga wasu 'yan Afirka suke cikin rashin tabbas, saboda Faransa tana ƙoƙarin barin tsohon tsarin hulɗarta da ƙasashen Afirka masu amfani da harshen Faransanci. Wasu daga cikin 'yan Afirka sun amince da sabbin manufofi, yayin da wasu kuma suka nuna damuwa saboda ana maye gurbin abin da suka saba da shi da sabon abin da ba su sani ba. Har ma wasu ƙasashe sun fara nesanta kansu daga Faransa gabaki ɗaya.
Le président Tandja est à l'aise aujourd'hui de pouvoir, n'est-ce pas, l'expliquer et le dire dans les conditions les plus claires pour permettre à chacun de bien comprendre la situation au Niger. Grandir pour moi est de partir la tête haute, n'est pas la table est desservie, il faut partir. Ne pas chercher à radoter autour pour chercher un autre mandat.
A lokaci guda kuma, Faransawa suna ƙoƙarin yin gyare-gyare a manufofinsu da kuma yadda suke hulɗa da Afirka, tare da ci gaba da sabon manufofi da hanyoyin aiwatar da su, duk da cewa suna fuskantar wasu matsaloli na kurakurai a hanya. Muhimman kalmomin Faransa: Afirka mai amfani da harshen Faransanci, dangantakar Faransa da ƙasashen Francophone, manufofin Faransa bayan mulkin mallaka, sabuwar manufar Faransa a Afirka. Manufar wannan takarda ita ce binciken sabuwar manufar Faransa game da Afirka, wanda ta mamaye gurbin tsohon tsarin da ya jagoranci dangantakar Faransa da ƙasashen Afirka ta Kudu da ma hamadar Sahara mafi yawan ƙarni na 20. Tsohon shugaban ƙasar wato Ivory Coast, wato Felix Houphouët, shi ne ya ƙirƙiro Françafrique domin bayyana haɗaɗɗiyar dangantaka da kuma tattalin arzikin soja, siyasa, zamantakewa da kuma al'adu da haɗa Faransawa da tsoffin ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka da kuma wasu ƙasashen Afirka da ba sa da amfani a harshen Faransanci. An gina wannan dangantaka ne tsawon shekarun mulkin mallaka har zuwa shekarar 1960, inda ɓangarorin biyu suke amfana.
Le Niger bientôt en guerre avec la France. Écoutons le général Amadou Ibro.
Tout ce qui se passe aujourd'hui et tout ce que vous voyez aujourd'hui qui nous amène dans cette insécurité, c'est causé par la France. Cette même France qui a considéré que nous ne sommes pas des gens avec lesquels il faut discuter. Nous ne sommes pas des gens qui soient rentrés dans l'histoire. Nous sommes des pauvres. Eh bien, cette mobilisation-là, il faut que vous le compreniez. Elle est faite, elle est décrétée afin qu'on se prépare pour la guerre.
Alors voilà, abonnez-vous à notre chaîne privée pour plus d'informations. Merci.
Ƙasashen Afirka sun riƙa cin gajiyar kariya daga Faransa, ciki har da taimakon soja da kuma abin da ake kira da taimakon ƙasashen waje a fannoni daban-daban tun daga zamanin mulkin mallaka har zuwa yau. Faransa ta yi tasiri sosai a nahiyar Afirka ta fuskar al'adu da kuma ɗabi'u.
Wasu fusatattun 'yan Afirka ma suna riƙe da manyan makamai a Faransa. Misali, Felix ya taɓa aiki a gwamnatin Faransawa, yayin da shugaban Senegal, wato Leopold Sedar, ya kai matsayi mai girma a al'ummar Faransa har aka shigar da shi a cikin Académie Française. Manyan 'yan siyasar Afirka da 'ya'yansu suka yi karatu a Faransa kuma har yanzu suna yi, inda yaɗuwar ƙungiyar Francophone ke tabbatar da cewa sun yi gaba da kasancewa cikin tsarin tasiri.
Nous avons gardé la frontière avec le Bénin fermée et la frontière avec le Bénin restera fermée tant que le Bénin ne comprendra pas que le combat que nous faisons, c'est pas contre le Bénin que nous le faisons, c'est contre les troupes françaises de déstabilisation qui sont sur le territoire béninois et qui peuvent nous nuire.
Faransa a duniya wani ɓangare dubban Afirka daga ƙasashen mulkin mallaka sun yi yaƙi domin Faransa a lokacin yaƙe-yaƙen duniya da sauran rikice-rikice, kuma har yanzu tsoffin sojoji suna karɓar fensho saboda hidimarsu ga Faransa. A ƙarƙashin jagorancin Felix ya taka rawa wajen tabbatar da dangantakar Faransa Afirka da ci gaba da aiki na tsawon shekaru da dama.
Za mu ba ku makamai wanda suka dace, yanzu ma kuna da su, amma za mu ƙara su har mun kawo su insha Allahu. Yanzu kuna cikin yanayi na wahala, amma sauƙi yana gaba. Insha Allah cikin shekara ɗaya biyu a ko'ina za mu yi gidaje, za mu yi muku duk kayan da ya kamata, kuma insha Allah za ku yi nasara. Allah ya kare ku, Allah ya kiyaye ku. Merci beaucoup.
Sai dai duk da irin ribar da tsarin ya bayar wanda ya sa ya daɗe yana wanzuwa, ƙarfinsa ya fara raguwa yayin da zamanin mulkin mallaka ke ƙara nisa. Dalilin haka shine farashin siyasa da tattalin arziki da Faransa ke kashewa wajen tallafawa tsoffin ƙasashen mulkin mallaka yana ƙara wahalar da ɗauka. A saboda haka, yayin da Faransa ke ƙoƙarin sabunta daidaiton dangantaka da Afirka kawai, akwai yiwuwar a nan gaba tasiri a nahiyar Afirka zai ragu. A shekarar 1664 ne Faransawa suka isa Senegal domin fara bincike da faɗaɗa tasirinsu a ƙasashen Afirka. Daga baya suka ci gaba da mamaye yankuna daban-daban tare da mayar da su mulkin mallaka. Sun gina tsarin gwamnati mai amfani da albarkatun Afirka domin amfani da kansu. A lokaci guda kuma sun kafa hukumomin gwamnati tare da yada abin da ake rihi da ruhin ƙasa na Faransi. A cikin al'ummar Afirka suna amfani da nahiyar wajen amfani da jama'a da kuma albarkatun ƙasa mafi daraja. Ko bayan ƙasashen Afirka sun samu 'yancin kai a shekarar 1977, gwamnatin Faransa ta ci gaba da yin tasiri kai tsaye a wasu ƙasashen Afirka. Daga yaƙe-yaƙe zuwa siyasa, ana iya ganin tasirin Faransa a wurare da dama: matsalar kuɗi, siyasa, bautar tattalin arziki. Babban bankin Faransa yana riƙe da ajiyar kuɗaɗen ƙasashe 14 a nahiyar Afirka. Wannan yana nufin Faransa ke ci gaba da buga kuɗi.
Ben non. Vous êtes contre ou pour les coups d'État?
Je suis contre les coups d'État, oui, parce que j'estime que la démocratie est universellement reconnue comme étant un régime qui peut être le plus bénéfique, en tout cas pour la personne humaine.
Kuma babban bankin Faransa ne kawai ke da ikon sarrafa tsarin kuɗin. Ana kiran wannan kuɗin da Faransa, wato CFA, amma wannan ba shi ne kuɗin da Faransa kanta ke amfani da shi a kasuwancinta ba. An ware wannan kuɗin ne na musamman domin ƙasashen Afirka guda 14, wanda hakan ya ba Faransa damar sarrafa manufofin kuɗinsu tare da hana su shiga cikin manyan kuɗaɗen duniya masu ƙarfi, saboda waɗannan ƙasashe ba su da cikakken ikon sarrafa ajiyar kuɗinsu da kuma kuɗaɗensu.
Cette voix unique et incomparable était celle de l'ancien président de la République du Niger, le général de division Seyni Kountché, de 1974 à 1987, soit 13 ans à la tête de l'État du Niger, où il a été rappelé à Dieu, précisément le 10 novembre 1987.
A musayar wannan iko na kuɗi, Faransa tana cewa tana tabbatar da daidaiton kuɗin, amma abin da ake gani shine yawanci ƙasashen da suke amfani da sefa suna fama da talauci, yayin da manyan bankunan su ba sa iya tsara manufofin tattalin arzikinsu cikin 'yanci. Sakamakon haka, masana'antu da kasuwanci ba sa samun damar bunƙasa yadda ya kamata domin taimakawa. To amma babbar tambaya a nan shine, to wa ke da amfana a cikin wannan tsarin?
Wannan abin sun ce duk wanda za su yi shi, Emmanuel Macron da kanshi ne ya gai. Duk wanda za a yi, ya ce yanzu Burkina da Mali a bar mazancen su. Sai ya kare da Niger kan wata ko nawa ne sun kai mishi sarwa, kan watannin nan su kare ya sabka sabka.
Shi Niger yanzu ya mai da gaban shi bisa kai ga Niger.
Kamfanonin Faransa su ne suke da amfana, domin suna da rinjaye a masana'antu da kuma sauran kamfanonin tattalin arziki. Ta hanyar talauci da ƙarin sojoji, suna tabbatar da samun albarkatu da kuma kayayyaki da tattalin arzikinsu ke buƙata.
Bayan shekara guda kaɗai ana mulki. Amma abin da ya kamata ka sani, da mu da arewacin Najeriya muna da babban matsala ta yawantakewan aihuwa.
Kashe-kashe da kuma siyasa. Lokacin da wani shugaba ya yi ƙoƙarin fita daga wannan tsari, yana fuskantar matsaloli mai tsanani. Misali kamar Sylvanus Leponsus ya yi ƙoƙarin kawo ƙarshen rinjayen Faransa tare da fitar da ƙasarsa daga yankin Sefa a shekarar 1963. Sai dai tarihin mulkin mallaka da amfani da albarkatun Afirka. Yayin da ƙasashen Afirka ke fama da talauci da kuma rashin daidaito, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ƙara amfani da dabarun tasiri ta hanyar soft power wanda ke ci gaba da amfani ga kamfanonin Faransa. Kasuwa mai 'yanci, hanyar rubuta hanya mafi sauƙi da lumana domin baiwa waɗannan ƙasashe cikakken 'yanci ita ce hankali su fito daga yankin Sefa. Da zarar an samu 'yancin tattalin arziki, Afirka za ta iya dawo da ikon yanke shawara kan makomarta da kuma zamantakewa haɗi da kuma tattalin arziki. A baya-bayan nan dai a ƙasar Togo, mutane biyu cikin uku sun nuna goyon baya wajen ficewa daga yankin Sefa. Wannan na nuna cewa kashi 60 na jama'a suna son wannan canjin. Wasu ma suna cewa ƙasar tana ƙara durƙushewa ne a wannan tsarin tattalin arziki kuma suna rayuwa ne cikin mawuyacin hali. Sai dai duk da haka, wayannan ƙasashe suna buƙatar gina kyakkyawar alaƙa ta haɗin kai da kuma amana. Domin al'ummomi da ke da haɗin kai da yarda da juna sun fi samun ci gaba. Ta hanyar haɗin kai, ƙasashen Afirka za su iya ƙirƙirar nasu kuɗin da kuma jinjina shi ga albarkatun masu daraja kamar ma'adanai, waɗanda za su ba da cikakken iko da kariya ga tattalin arzikinsu. A cikin tsarin kasuwanci mai 'yanci baya tare da yawan takunkumi, Afirka za ta iya dawo da martaba da ikon sarrafa tattalin arziki da kuma siyasarta. Hakan zai iya buɗe ƙofofi ga sabbin jari daga duniya tare da gina ƙasashe masu arziki da ikon gudanar da kansu bisa dokoki da kuma zaɓinsu. A zamanin da Faransa ke amfani da cikakken rinjaye ga tsoffin ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka a Afirka, ya bayyana cewa yana ƙarewa, yayin da ƙasashen yankin ke ci gaba da nuna ƙin amincewa da Paris. A cikin waɗannan 'yan kwanakin kaɗan, a cikin 'yan watanni kaɗan, wata sabuwar guguwa ta adawa da Faransa a yammaci da kuma ta tsakiyar Afirka ta sa ƙasashe da a baya suka ƙi amincewa da abokan hulɗarta a fannin tattalin arziki da sojoji suka yi juyin mulki. Sabbin ƙasashen da suka ɗauki wannan mataki su ne Senegal, Chadi. Waɗannan sun kawo ƙasashen yarjejeniyoyin tsari da Faransa a makon da ya gabata. An kuma nuna wannan ƙiyayya ga Faransa a fili da ke da alluna masu ɗauke da sansanin taken Faransa a Degege, wato Faransa ta fice. A Nijar, kwanaki kaɗan manyan sojoji sun karɓi mulki a bara. Wasu fusatattun sojoji sun kai harin ofishin jakadancin Faransa a birnin Yamai, suna neman ma'aikata su bar ƙasarsu. Wannan lamari ya zama wata alama ce dangantaka ta kai matakin da ba za a iya gyarawa ba. Tsarin mulkin mallaka. Masana suna cewa babban dalilin wannan ƙiyayya shine ƙin da Faransa ta yi na sakin tsohon tsarinta na mulkin mallaka a tsarin da ake kira da Françafrique, kamar yadda yanzu ta zama mai ɗauke da mummunar ma'ana. Misali, har yanzu ana buga kuɗin sefa wanda ƙasashe 14 na Afirka ke amfani da shi a Faransa. Har zuwa kwanakin baya, sama da kusan sojojin Faransa 6,000 ne suke a ƙasashen Afirka domin taimakawa yaƙi da 'yan ƙungiyar ta'addanci. Sai dai ƙasashen Afirka suna ganin sojojin Faransa sun kasa kawo gamsuwa ga taimako. Bugu da ƙari, yawan tasirin tattalin arzikin Faransa, musamman a harkar ma'adanai, da kuma yadda ake ganin tana da kusanci na musamman da shugabannin siyasa, ya sa mutane da yawa ke ɗora mata alhakin matsalolin tattalin arziki da yankunan da suke fuskanta. A makon da ya gabata, ƙasar Chadi ta bi sawun ƙasashen Sahel kamar Nijar da Mali wajen kawo yarjejeniyoyin tsaro da kuma kariya tsakaninta da kuma tsohuwar mai mulkin mallaka. Ma'aikatar harkokin wajen Chadi ta ce lokaci yayi da ƙasarta za ta tabbatar da cikakken 'yancinta tare da tsara abokan hulɗa bisa abokan ƙasa. Washe gari kuma Senegal ta ɗauki irin wannan mataki, inda shugaban ƙasar Bassirou Diomaye Faye ya nemi Faransa ta rufe sansanonin sojojinta da ke ƙasar. Ya ce Senegal ƙasa ce mai 'yanci da cikakken iko, kuma cikakken iko baya amincewa da sansanonin sojojin ƙasashen waje a cikin ƙasa mai 'yanci.
Yayin da tasirin Faransa ke raguwa a yankin, wasu ƙasashe kamar Turkiya suna ƙara samun karɓuwa a Afirka saboda sabon tsarin hulɗarsu. Wannan lokaci manufofin Faransa sun fi karkata ne ga amfani da kuma tattalin arziki wajen kwasar albarkatun ƙasa da kuma bunƙasar noma domin amfani da Faransa. Haraji masu yawa da kuma tsarin aikin dole, wato forced labor, da Faransa ta kafa. Wannan rashin gamsuwa ya fara bayyana bayan Yaƙin Duniya na Farko. Yaƙin ya yi tasiri sosai ga mutanen ƙasashen mulkin mallaka, domin Afirkawa da yawa sun yi aikin soja a rundunar Faransa, amma da suka dawo gida sun fara tsammanin samun ƙarin 'yancin kai. Sai dai yawanci wayannan buƙatu ba a cika su ba. Haka kuma bayan Yaƙin Duniya na Biyu, ra'ayoyin mutane game da mulkin mallaka suka fara canzawa sosai zuwa ƙasashen shekarar 1900. Zanga-zanga da kuma tayar da ƙayar baya sun bazu a yawancin ƙasashen yammacin Afirka da Faransa ke mulki, waɗanda daga ƙarshe ya haifar da gagarumar fafutukar neman 'yancin kai. A ƙarshe Faransa ta ja baya daga mulkin kai tsaye, amma ta ci gaba da ƙoƙarin tasiri a kan tsofaffin ƙasashen da ta mallaka daga Turawa. Ta samu nasara a wasu fannoni, musamman ta fuskar tattalin arziki da kuma tsoma baki a harkokin kuɗi. Sai dai wasu dabarun al'adu da ta yi a ƙoƙarin amfani da su domin dawo da ƙasar Faransa a zukatan jama'a da za su yi tasiri sosai. Ku ci gaba da bibiyar mu a Arewa Fem TV. Sunana Muhammad Abdulrashid, ne zan riƙa kawo muku abubuwan da suka shafi harkar Afirka da ma duniya baki ɗaya.